Don haka wannan ‘yar uwa ta sani, wannan auren da ta yi, ta yi shi bisa kuskure. Ta yi shi bisa kuskure. Ba a aure ba da izinin uwaye ba. Karuwa ita ce take bayar da kanta da kanta. Amma ‘ya ta kirki, in ta ga masoyi mai son ta, duk yanda abin ya kai tsananin so tsakaninta ishi da shi, za ta ce masa ne, je wa'tul buyuta min abwabiha. Haka Allah ya ce ko in za ku zo ma gida, ku shigo ta ƙofa. Shiga gida, ko mu ce shiga neman aure ta ƙofa, shine ka je wajen waliyan mata, uwayenta masu faɗa aji akan al'amarinta, kai ta bibiya. In ma ka je an hana ma saboda wasu dalilai, tunda suna da ‘yancin su yi bincike a kanka, in sun ga ya dace su baka, su baka. In ba su ga ya dace su baka ba, za su iya ce a'a. To dan sun ce a'a, ba shi yake sa kuma shi ka ja hannun ƴar mutane ka kai ta wajen wani limami ya ɗaura muku aure ba. Wannan kuskure ne. Dole shi kai ta bibiya, kai ta lallashi, ka san saboda me ka nema aka hana maka, ka yi ƙoƙari ka gyara wannan kuskuren har a aminta a baka. Wannan shine ƙa'ida kuma shine shari'a. In duk wanda ya ga mata zai iya ja hannunta ya kai ta duk inda ya ga dama a ɗaura musu aure, ai kun ga babu hikima cikin al'amari. Sai don haka wannan kuskure ne, kuma wannan auren bai kullu ba. Dan in uwayen ba su aminta ba da auren, auren bai kullu ba, dole ne a walwale shi. Daga an je gaban alƙali, alƙali zai walwale wannan auren dole. Sannan akwai ‘yar uwar ta yi tambaya tun kwana 3 da suka wuce akan hukuncin matan da ta tambayi mijinta saki. To a cikin waccan tambayar ta farko bata gayi dalilin neman sakin ba. To she bayan mun ba da amsa, lokacin ne ta sake turo ƙarin bayani. Daga cikin bayanin ta bayyana cewar wannan mijin da ta nemi saki a wajen shi, ya bayyana mata ne cewar mijin mazinaci ne. Ta kama shi da dalilai da dama da cewar yana aikata aikin ba daidai ba da matan da ba su halitta da shi ba, har ma takan ga irin cacin da yake yi kenan a cikin wayarsa. Kwalkwale-kwalkwalenta ya sa shi ta binciko makanta barkonon da ya sa ta hawaye. Kun gane ko? Yawa, a cikin wayar shi kenan ta gano irin alaƙarsa da shi da wasu mata na waje. To ba mu sani ba menene hujjanta da ya tabbatar mata cewar zina yake yi, domin ku sani ita shaidar zina a shar'ance shaida ce mai ƙwari sosai, wanda kuma tabbatar da wannan zargin dole she a shar'ance, ba da dawa'ikinsa ba, ba abubuwan da ke nune zuwa gare shi ba shi ke tabbatarwa a ce wane mazinaci ba ne. Muna fahimta ko? Don haka wannan zargi ta yi. Don haka da za ta iya ta takaita tambayanta akan cewar ta gan shi da miyagun ɗabi'u, miyagun halaye waɗanda ya sa tana da zargi, tana da zargi. To bisa waɗannan munanan ɗabi'un sai a yi bincike don a tabbatar. In ya tabbata cewar mazinaci ne, ita kuma ba aikinta ba ce yin zina, to Allah maɗaukakin sarki a farkon suratul Nur ya ce azzani la yankihu illa zaniyatin aw mushrika wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrikun, shi ce wa hurrima zalika 'ala almu'minin. Shi ce mazinaci namiji baya aure, la, wannan wasu malamai suka ce la ce nafiya, ai baya halitta ga namiji mazinaci a bashi auren mace wadda ba mazinaciya ba, in dai an san shi mazinaci ne, sai dai ƴar uwarsa mazinaciya ƴar uwar shi. Likulli saqitin laqitin, ko ba haka ba? Duk abin da ya faɗi aka ce akwai mai tsintansa, don haka shi yafi dacewa da ita. Haka wazaniyatu, mace mazinaciya, la yankihuha, kar kowa ya aure ta in dai ta tabbata mazinaciya, to kar kowa ya aure ta illa zanin, she dan uwanta mazinaci, aw mushrikun, ko kuma mushriki. A ƙarshen aya shi Allah ce wa hurrima zalika alal mu'minin, an haramta wannan, ai wannan cakuɗan na haɗuwan namijin da ke zina da mace mumina Muhsina wadda ba ta zina, ko kuma namijin da baya zina a haɗa shi da mace wadda take mazinaciya. Allah ce ya haramta wannan akan muminai. To in ya tabbata haka, to a dalilin wannan in ta nemi saki ba ta da laifi, in ta nemi ya sallame ta babu laifi, saboda dalilai da dama, dalilai na shari'a da kuma dalilai na rayuwa. Dalilai na shari'a dai Allah ya haramta, ya ce ba a auren mazinaci. Akwai daga cikin malaman da ke nuna ma in ya bayyana tsakanin ma'aurata guda biyu, ce ya bayyana musu cewar ɗaya daga cikinsu yana zina, ga dalilai sun tabbata, to bayyanan wannan kai tsaye auren ya walwale, auren ya lalace, ya zama nikahun fasikhun, ya zama lalataccen aure. Sannan a ɓangaren rayuwa nan ma akwai matsala, saboda in ita ta zama kamammiya ce, shi kuma ya zama mai biye-biye, sai cutar da ita, tunda shi ya ɗauko cuta ya makala mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam tadhharil fahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim al-awja'u allati lam takun fi aslafihim. Zina, alfahsha ta zina ba za ta taɓa bayyana a cikin al'umma ba har a riƙa bayyana ta. Yace shi Allah ya yaɗa curuta cikin wannan al'umma irin wanda kakanninsu da suka wuce ba su san da su ba. To haka a wannan nassin hadisin Annabi ya tabbatar mana cewa cikin zina ana ɗaukan ciwo, ana ɗaukan cuta. To in ya bayyana mata tabbat cewar wannan mijin mazinaci ne, to saboda waɗannan dalilan guda biyu. Dalili na farko, saboda shari'a ta hana. Dalili na biyu, la darara wala dirara, saboda gudun cutuwa tana iya neman rabuwa da shi. Ha? La, babu zancen mayar da sadaki anan. Babu zancen mayar da sadaki saboda akwai dalili. Saboda akwai dalili. Shi wancan khul'kin da za ta fanshi kanta ta mayar da sadaki a halin yana cika dukkan haƙoƙin da ya kamata ya cika tsakaninsu shi da ita, amma ita ta ga ba za ta iya zama da shi ba. To dole za ta fanshi kanta shi ta mayar masa da sadakinsa. Amma in akwai matsala daga wajen shi, kamar irin yanda misali in aka samu mace an aura ma namiji mace da matsala, malamai suka ce daga ciki misali kamar a ce da aka aura mashi ita ya biya sadaki, she tana da matsala, tana da ciwon farji, ba a iya saduwa da ita. Miji yana da inci anan ya mayar da ita ce a bashi sadakin shi, saboda matsalan daga ita ne. Muna fahimta ko? To haka ne in matsalan dalilin rabuwan ya bullo daga shi namijin, she ta nemi rabuwa kuma babu zancen mayar da sadaki. Allah shirye da mu baki ɗaya. A karatunmu na jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 138 ne ko? Yau za mu tashi 139 a cikin suratul Baqara. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ta'ala ce qul, ka gaya musu ya Rasulullah, atuhajjuna fillahi, yanzu kuna jayayya da mu, kuna rikici da mu, fillahi a cikin sha'anin Allah, wa huwa rabbuna wa rabbukum, alhali shi ubangijinmu ne kuma ubangijinku. Ma'ana kamar yanda kuke ɗaukan cewar ubangijinku ne, haka mu ma yake ubangijinmu. Ya kuke jayayya da mu akan shi ta hanyar nuna mana cewar kun fi mu cancanta da shi? Walana a'maluna, kuma ayyukan da muka aikata yana nan namu ne, mu za a yi masakayya a kansu. Walakum a'malukum, kuma naku ayyukan da kuka aikata naku ne, kuma ku za a yi masakayya a kansu. Cikin mu ba wanda za a saka ma wani da aikin wani, ku a saka muku akan aikin da mu muka yi, ko mu ai mana sakayya bisa aikin da ku kuka yi. Allah ba zai yi hakan ba. Kuma wa nahnu lahu mukhlisun, mu masu tsarkakewa ne ga Allah, masu tsarkake kanmu ne, masu tsarkake ibada ne, masu tsarkake Allah ne da kansa daga duk abin da bai cancanta da shi ba na shirka da kuma ayyukan sabon da ku kuke saba ma Allah tabaraka wa ta'ala da shi. Wannan Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne ya gaya ma Yahudu da Nasara da suke jayayya da musulmi, kowanne daga cikinsu Yahudu suka ce ai su ne mutanen Allah kuma suke akan gaskiya. Nasara su ma haka suka ce su ne mutanen gaskiya kuma su suke akan addinin Allah na gaskiya. Ce Allah ya ce ka ce musu ba haka al'amarin yake ba. Idan kai da'awar abu to dalili ya kamata ka kawo, me hujjan da yasa kuka zama ku kuka fi cancanta da Allah banda mu musulmi, alhali Allah nan ubangijinmu ne, ubangijinku ne kuma. Sannan kuma abin da yake tabbatar da waye na Allah daga cikinmu da mu da ku shine aikin kowa. To yanzu mu muna da namu aiki da muke yi, kuma kuna da naku aiki. To shi a ɗau aikin kowa a ɗora a kansa kedi, ce a auna a gani wanne ne ya fi cancanta ya zama na Allah. A cikin wannan akwai bambamci tsakanin masoya Allah na gaskiya da kuma masoyan shaiɗan ta hanyar siffofi na haƙiƙa wanda hankula ma ke iya aminta su yadda cewar wato waɗannan su ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan wannan ayan tana karantar da mu wato cewar ana buƙatar hikima da dubara da hujjoji da dalilai wajen mujadala, wato shine rikici da jayayya da wanda ya saba maka a cikin wani ra'ayi da kake akai. Shi yasa lokacin da Yahudu suka zo suka nuna ma musulmi cewar mu ne muke akan gaskiya, addinin mu ne na gaskiya, Nasara su ma suka yi haka. To da Allah ya tashi tunkuɗe wannan shubhar, shi ya ce qul atuhajjuna na fillah, shi ya zo da siga ta tambaya, yanzu kuna jayayya da mu a cikin al'amarin Allah, mu mu ce mu ne bayin Allah na gaskiya, ku kuma ku ce a'a ku ne, alhali wa huwa rabbuna wa rabbukum, ubangijinmu ne kuma ubangijinku ne, ai da mu da ku dukkan mu bayinsa ne, a ƙarƙashin mulkinsa muke, kuma mu muna da namu aiki, ku kuna da naku aiki. To amma shi dai abin da ya bambamta mu shine wa nahnu lahu mukhlisuna, mu bautar da muke yi, aikin da muke yi irin wanda kuma kuke yi kuke cewa na Allah ne, to mu namu a ciki akwai ikhlasi, ku kuma naku shirka ke da kai a ciki. Ban san ku kun gane hikima ba ana. Maimakon musulmai su ce musu in ƙarya kuke yi, mu ne akan gaskiya ba ku kuke akan gaskiya ba, to she suka ba su dalilin da hankali duka zai iya ɗauka cewar musulmi su ne suke akan gaskiya. Dalili saboda me? Saboda Yahudu sun ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara sun ce Isa ɗan Maryam Allah ne, mushrikai sun ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Kenan da Yahudu da Nasara da mushrikai kowa ya yarda da Allah, don dama a wajen tauhidin rububiyya da musulmai da waɗanda ba musulmai ba ba su yi saɓani a wannan fannin ba. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda allati la yaqulunna Allah. Da zaka tambayi kowane ɓangare daga cikin kafirai, ko na Yahudu ko na Nasara ko na mushrikai, ka ce musu wa ya halicci sama da ƙasa, za su ce maka Allah ne. Don haka mas'alar ba wajen akwai Allah ko babu shi ba ne. Mas'alar a wajen shi kadai ya cancanta a bauta masa ko a hada shi da wani, to nan ne rikicin yake. To shi aka samu ku Yahudu ba ku aminta da wannan ba, kun yadda za a iya hada Allah da wani, haka kuma Nasara, haka kuma mushrikai. To mu kadai ne musulmai muka zama wa nahnu lahu mukhlisuna, muka zama masu tsarkake bauta, masu tsarkake ibada ga Allah tabaraka wa ta'ala. To yanzu a nan a barzancen nassi, a dai sa duniya ta yi mana hukunci, Tsakanin musulmi da Yahudu da Nasara, wa ya fi cancanta da Allah? Musulmai su suka fi cancanta da Allah, saboda su ne masu tauhidi, su ne masu ikhlasi, waɗanda ba su yi ma Allah shirka kuma ba su yi ma Allah tarayya a cikin duk abin da yake na bauta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi Allah ya tambaya na biyu, ya ce am taquluna, ko kuma kuna cewa inna Ibrahim, lallai Annabi Ibrahim, wa Isma'il da ɗansa Isma'il, wa Ishaqa da ɗansa Ishaq, wa Yaqub da Yaqub, wal asbata da jikokin Annabi Yaqub alaihi salam, ku kun ce kanu hudan, Yahudawa ne su, au nasara, ko kuma Nasara sun ce waɗannan da muka ambatan dukansu Nasara ne. Yahudawa sun ce duk waɗannan da muka ambata ai akan addinin Yahudu suke. Annabi Ibrahim ba Yahude ne, ɗansa Ismail da Ishaq da Yaqub da jikokinsu dukansu akan addinin Yahudu suke. Wannan shine da'awar da Yahudawa suka yi. Nasara su ma daga nasu ɓangaren suka ce a'a, namu ne, Annabi Ibrahim ba Nasare ne, ‘'ya'yansa Ismail da Ishaq har zuwa Yaqub da jikoki dukansu Nasara ne. Allah ya ce to qul, ka tambaye su, shin a antum a'lam, wai ku ne kuka fi sani, amillah, ko Allahn da shi shine ya halicci wa'annan da kuka ambata kuka ce naku ne? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ashe Allah bai fi kowa cancantan sanin abin da ya halitta ba? Shi Allah ya ce Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, kuma ba Nasare ba ne. Haka nassosin Alƙur'ani sun tabbatar da Annabi Ibrahim da Ismail lokacin da suke ginin Ka'aba sun yi tawassali, sun roƙi Allah mai musulunci. Na biyu, har yanzu Ƙur'ani maganar Allah ya tabbatar mana cewar Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sun roƙa wa zuri'arsu musulunci, suka ce wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka. To Allahn da shine ya halicce su, wanda bayinsa ne, shi ya gaya ma duniya waye su, she ku kuma kuka zo kuka ce a'a, ba wannan ne gaskiya ba, magana ta gaskiya Yahudawa ne ko Nasara ne. To yanzu tambaya a nan shine, da ku da jingina su kawai kuka yi zuwa kanku, da shi Allahn da shi ne mahaliccinsu, waye mafi sani? A antum a'lam, shin ku ne kuka fi sani, amillah, ko Allah? Wannan tambaya ce da bata bukatan amsa. Malamai suka ce kaman mutum yayi tambaya ne.